Kafin Sabrina ta juya ta tambayi tsohuwar me zai faru idan ta cire wandon, tuni tsohuwar ta ɓace tamkar hayaƙi a cikin duhun dare. Sabrina ta tsaya riƙe da wandon, zuciyarta na harbawa da sauri. Ta san cewa rayuwa ba ta zo mata da sauƙi ba, ta sha wahala kala daban-daban, amma tsafi wani abu ne sabo a gare ta. Don tun da ta ga matar nan ta ɓace, to ta tabbata ba mutum ba ce.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Haka dai Sabrina ta koma gida ta fasa guduwa daga garin. A daren, bayan ta ga farin wata ya cika haskensa, Sabrina ta saka wandon sannan ta kwanta bacci cikin kokwanton abin da zai faru da ita. Washe gari da ta farka, nan take dukkan surar jikinta ya canza. Fatar jikinta tana sheƙi tamkar hasken rana mai walwali a cikin teku. Ƙirar jikinta ta cika ta ko'ina. Fuskarta ta zama kyakkyawa irin wacce ba za ka mata kallo ɗaya ka ɗauke idanu ba. Hatta tsuntsaye da ke waƙa a saman bishiya sai da suka dakata a lokacin da Sabrina ta fito daga cikin ɗaki. A haka Sabrina ta ɗauki bokiti domin ta je ta ɗebo ruwa. Lokacin da mutanen ƙauyen suka yi ido biyu da ita, take lumfashinsu ya ɗauke na ɗan lokaci. Mazan da suka ɗauko itace ba su san lokacin da suka zubar da shi a ƙasa ba. Mata da suke daka su ma ba su san lokacin da suka saki taɓaran ba. Yara da suke wasa duk suka dakata suna binta da idanu. Wasu ihu suke yi da shewa, wasu kuwa sun sume, wasu kuwa sun tsaya sun saki baki suna kallonta saboda ƙwarjinin kyawunta. Macen da suke tsangwama, yarinyar da suke kira mummuna, budurwar da kowa yake gudunta a garin. Yau ga ta a gabansu ta zama kyakkyawa tamkar wacce ta zana kanta. Nan take kowane namiji a garin ya ji yana son Sabarina da aure. Yanzu ba don dukiya ba, ba don neman samun sirrinta ba, a'a, saboda kyawunta. Maza suka ci gaba da zarya zuwa gidan Sabarina suna layi. Wasu sukan kawo mata kyautuka kama daga kuɗi, nama, madara, ƙwai da sauran kayan marmari. Wasu sukan yi kuka da hawaye, wasu suna durƙusawa cikin roƙo, amma Sabarina sai dai ta yi murmushi. Tana tuna kalaman tsohuwan nan inda take cewa, lallai kyau masifa ne, kuma ko da yaushe yana zuwa da tashi jarabtar. Sabarina ta san cewa a ƙarƙashin wannan kyawun nata, to tabbas sai an samu wani baƙin sirrin, sirrin da har yanzu dai bata fahimci menene ba. Sai dai kuma a wannan karan Sabarina ita ce take juya ƙaddararta, saɓanin lokacin da ƙaddarar ke juya ta. Mutum na farko da ta amince za ta aura, Obinna sunansa, shi ne babban mai kuɗi a ƙauyen nasu, domin shi kaɗai ya mallaki mota. Gidansa tamkar masarauta yake a tsakiyar ƙauyen. A da yana daga cikin waɗanda suka tsani Sabarina, amma yanzu binta yake tamkar mafaraucin da ke bin barewa. Obinna yakan ce, idan na aure ta arzikina zai ƙaru, kuma na auri macen da ta fi kowa kyau a ƙauyen nan namu, ka ga riba biyu kenan. Sai ya yi dariya. Obinna ya yi wa Sabrina alƙawarin samun farin ciki da walwala, kariya, soyayya da duk wani abu da take so. Sabrina ta gaji da kaɗaici, ta gaji da mazan da ke tururuwa zuwa neman aurenta, bayan kuma ta san ba son gaskiya suke mata ba. Don haka kawai sai ta amince ta auri Obinna. A cikin watanni 2 da auren nasu komai na tafiya daidai, kwatsam kuma sai komai ya fara sauyawa. Nan take rayuwar Obinna ta rikice daga sama zuwa ƙasa, tamkar jirgin ruwan da ya haɗu da igiyar ruwa mai matuƙar ƙarfi. Shanunsa suka fara mutuwa ɗaya bayan ɗaya, gwamnati kuwa ta ringa amshe masa filaye, kasuwancinsa ya riga ja baya, hatta motar tasa ta lalace, masu gyara sun ce ba za ta taɓa tashi ba. Dukiyar Obinna ta riga tsiyayewa tamkar kitse a kusa da wuta. Kafin ɗan lokaci sai ya kasance ciyarwa ma da ƙyar Obinna yake iya yi. Sabarina tana kallon abin da yake faruwa cikin al'ajabi. Mutumin da ya fi kowa kuɗi a ƙauyen nasu yanzu ya tsiyace, komai ya ƙare. A wata safiya kwatsam 'yan ƙauye suka ga Obinna yana bara yana neman abin da zai ci a wajen mutanen ƙauyen. Mutumin da kowa yake girmamawa, amma yanzu ya zama tamkar mahaukaci, hatta kayan jikinsa sun fara yayyagewa.
Nan fa mutane suka samu abin faɗa suna faɗin, wane irin kyau ne wannan Sabarina take da shi? Ta yaya Obinna ya tsiyace arziki ya bar shi? Au yanzu kuma da abin da Sabarina take tafe da shi kenan? Sabarina dai bata ce komai ba, tun bayan rabuwarsu da Obinna ta koma gida. A ƙarƙashin zuciyarta ta san cewa wannan shine farashin sabon kyawun da ke jikinta, gashi ya fara bayyana kansa. Zancen tsiyacewar Obinna ta yaɗu a cikin ƙauye tamkar wutar kara, mutane a bayan gida, a ƙarƙashin inuwa da kuma cikin gida. Duk inda aka haɗu zancen kenan, gulmar Sabarina ake, amma a wannan karan ba da tsangwama ko kishi ba, tsoro ne a zukatan mutane. Yanzu kyawun nata tsiyata mutum yake, kyawunta annoba ne, wannan yarinyar wace kala ce wai? Sabarina dai bata tanka ba, tabbas ita ma abin ya tsorata ta. Obinna da ya kasance abokin sarakuna ne, mutumin da takun sawunsa kaɗai yakan sa mutane su zube bisa gwiwoyinsa suna gaishe shi, yanzu ya zama tamkar mahaukaci. Yana yawo da yagaggun kaya a cikin gari, yara suna jifarsa da duwatsu. Cikin haka wani mai suna Okeke ya auri Sabarina, shi ma kamar Obinna, da farko komai ya tafi daidai, kafin kuma ya fara tsiyacewa. Nan take mutane suka fara gulmace-gulmace, amma babu wanda ya san gaskiyar abin da ke faruwa sai Sabarina. Ta tabbata da abubuwan da suke faruwa na da alaƙa da ɗan kamfai ɗin da ta saka. Gashi kuma tsohuwar ta ce kar ta yadda ta cire. Bayan rabuwarta da Okeke, wani mai suna Okanish ya aure ta, shi ma dai jiya yau. Daga ƙarshe ma wata safiya aka neme su sama ko ƙasa aka rasa, ya bar gari. Bayan surutun mutanen ƙauyen na ɗan lokaci sai gari ya lafa. Amma duk da haka mazan ba su daina bin layi domin ribibin neman auren Sabarina ba. Wasu sukan ce, ai daga na aure ta arziki yana zuwa zan gudu kafin talaucin ya zo. Wasu kuma sukan ce, idan dai zan yi kuɗi ai hauka ba a bakin komai yake ba. Kwaɗayin mazan ƙauyen dai ya fi tsoronsu yawa. Haka aka ci gaba da zuwa neman auren Sabarina. Kwana da kwanaki, wata da watanni har zuwa shekara. A wani yammaci sai ga wani mutum ya shigo cikin ƙauyen nasu. Yana sanye da fararen kaya. Mutumin na tafiya ƙura tana tashi. A hankali yake tafiya amma kuma salon tafiyar zubin na masu ƙarfi ne. Mata suka rufe bakuna, maza suka saki baki suna kallonsa, yara kuwa suka ɓoye a bayan uwayensu. A lokacin da ya matso kusa sai suka ga ashe ba kowa ba ne face Ema. Ema dai masoyin Sabarina na farko, wanda ya so ta ba don kyau ba, ba don kuɗi ba, kuma ba don wata manufa ba. Da ganinsa nan take labarin zuwansa ya bazu a cikin ƙauye tamkar wutar daji. Lokacin da labarin ya riski Sabarina sai ta falfala a guje zuciyarta na bugawa. Ko da ta zo ta ga Ema sai ta zube a kusa da shi tana kuka. Ema, dama kana raye? Haba, dama ni na san baka mutu ba. Hannun Ema na rawa ya ɗaga Sabarina kana ya shafi fuskarta, fuskar da ya so tun kafin kyau ya bayyana a jikinta. Kana ya ce, Sabarina ta, na dawo gare ki, ya faɗa a hankali kana ya fara ba 'yan ƙauyen labarin abin da ya faru da shi. Yana mai faɗa musu cewa ba kowa ba ne face Dele, Dele dai mai kamun kifi. A daren shi ne ya haɗa baki da masu garkuwa da mutane suka sace shi, suka kai shi can cikin daji suka ɗaure shi. Har ya kusan mutuwa sai wasu mafarauta suka cece shi. Ema ya ci gaba da cewa, na tsaya a can wajen mafarautan ne domin na yi jinya kuma na ƙaurace wa sharrin su Dele. Amma yanzu ga ni na dawo. Na dawo gare ki Sabarina, ke kaɗai ce a cikin zuciyata kuma ke zuciyata take so. Sabarina ta ji zuciyarta ta cika da farin ciki, ji take tamkar ta rungume Ema. Amma ta kwana da sanin cewa idan har ta amshi Ema, abin da ya faru da su Obinna shi ma zai faru da shi, wataƙil ma shi ma ya haukace. Sabarina kuwa ta ji ta gwammaci ta rasa ranta akan ta cutar da Ema, mutumin da ya so ta a lokacin da kowa ya guje ta. Don haka Sabarina ta yanke shawarar da take ganin ta fi mata. Da tsakar dare ta tashi ta nufi daji inda suka haɗu da wannan tsohuwa. Ai kuwa tana zuwa sai ta hangi tsohuwar a tsaye a ƙarƙashin bishiya. Ta je ta tsuguna cikin roƙo tana faɗin, Mama, na roƙe ki ki karɓi wandonki, ki taimaka ki raba ni da shi. Masoyina ya dawo wanda yake sona da gaskiya kuma ba na so na cutar da shi. Tsohuwar ta yi murmushi kana ta ce, "Dama na san wannan ranar za ta zo. Ki sani ‘yata, zuciyar wasu mazan cike take da kwaɗayi da son zuciya. Shi ya sa na yanke shawarar baki wannan wandon domin ki hukunta masu kwaɗayi, waɗanda suke son aurenki ba don so ba sai don dukiya ko kuma kyau." Tsohuwar ta dafa kafaɗar Sabarina kana ta ce, "Yanzu tun da masoyinki na gaskiya ya dawo, to wandon baya da amfani." Ta nuna saitin ƙugun Sabarina da yatsa kana ta ce, "Tafi gida ki cire wandon nan ki ƙona shi da tsakar dare, daga nan komai zai dawo daidai." Sabarina ta sunkuya ta yi wa tsohuwar godiya kana ta ruga a guje gida, gudu irin wanda bata taɓa yi ba. Tana zuwa kuwa ta cire wandon kana ta saka mai wuta. Nan take ya kama ya ƙone ƙurmus. Da faruwar haka a cikin ɗan lokaci ƙanƙani siffar Sabarina ta fara juyewa. Nan da nan sai gashi ta koma Sabarina ta asali. Siririya mai ƙaton kai da ƙwala-ƙwalan idanu. Washe gari tana fitowa waje sai ta tarar da Ema yana jiranta. Ai kuwa ko da ya ganta a kamanninta bai tambaye ta ba'asi ba, ya rungume ta cikin so da ƙauna. A karo na biyu Sabarina ta sake tsinta kanta a cikin farin ciki da natsuwa, domin Ema shi ne kaɗai masoyinta na haƙiƙa. A wannan karan ma aka sake ɗaura musu aure, sai dai yanzu 'yan ƙauye ba su yi gulmace-gulmace ba, kana ba su soki auren ba, domin kuwa a yanzu lamarin Sabarina ya fi ƙarfinsu. To, Sabarina da Ema dai sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali. Ema ya sake zama shahararren mai kuɗi. Sabarina da suka tsana a baya, Sabarina da suke tsangwama da kyara, yanzu kowa a ƙauyen yana cin albarkacin baiwarta, domin Ema yana raba kuɗaɗe da kayan abinci duk bayan lokaci ga 'yan ƙauyen. Ƙarshen labarin kenan, shin wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan labarin? Ni dai ina iya cewa duk rintsi ka so mutum domin Allah ba don wani abu ba. So domin Allah shi ne yake dawwama har ƙarshen rayuwa, amma kyau da dukiya duk masu gushewa ne. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, kana iya latsa subscribe a channel ɗin nan namu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran duk dai a cikin channel ɗin namu. Mun gode.